Wani maudu'i ake a ciki?
Akan me ya kamata a
Wace aya ce za ta yi tasiri a wannan lokacin? Likulli maqamin maqal.
Maqal.
Kowane makami akwai abin da ya kamata a faɗa. Dan haka suka karanta mai suratul Taha, a nan ma ya ƙara jin shauƙin Alƙur'ani. Kawai ya ce a nuna mai inda manzon Allah yake.
Ya Allah.
Daga nan sai na Umar ya kama hanya ya tafi inda sahabbai suke ɓoyewa domin su karanta musulunci. Domin manzo Allah bayan ya yi kira 'yan kaɗan da suka musulunta, sai aka samu wani gida da ake ce mishi Darul Arqam. Nan ne makarantar farko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ake zaunawa a karantar da sahabbai wahayin Allah. Sai na Umar ya kama hanya ya tafi, ya je ya ƙwanƙwasa. Sahabbai suna jin muryar sai na Umar, waɗanda suke masu rauni sai suka firgita.
Akwai matsala kenan.
Akwai matsala. Ga Umar nan ya zo, gari ba lafiya. Sai na Hamza ya ce a haba, ai ku bari, duk da abin da ya zo to akwai daidai da shi.
Maza.
Sai na Hamza ya taso, manzon Allah ya ce a'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya je ya buɗe ƙofa, sai na Umar ya shigo. A wata ruwayan ake cewa da manzon Allah ya riƙe hannun sai na Umar, sai ya gane cewa idan ana maganan jarumta, to manzon Allah ya gaba yake da kowa.
Allah.
Sai yake jin kamar ƙashin shi zai haɗe da na gefe da gefensa, saboda ƙarfi irin na annabta.
Kai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi me ke tafe da kai, ya ce ya zo ya musulunta. Sahabbai suka fara murna. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mazilna a izza munzu aslama Umar. Ba mu gushe ba cikin ɗaukaka da daraja tun da sai na Umar ya musulunta.
Na'am.
Don haka ya karɓi sunan Al-Faruq. A haka kuma ya karɓi sunan Abu Hafs. Ma'ana saboda jarumtarsa manzo Allah ya bashi suna Abu Hafs, ma'ana baban zaki.
Ok, ba yana da ya mai suna Hafs bane kenan.
Hafsa yake Wancan ai bitta'u ta'anis. Amma wannan Abu Hafsin ha'un ne da fa'un da sadun mai ƙasar a ƙasa. Ma'ana abin da ake nufi da Hafsin shine ɗaya ne daga cikin sunayen zaki. Dan ka san a Larabci kusan malamai suna cewa daga cikin dabbobin dawa ba abin da ya kai zaki suna da yawa. Kuma kai ma ka san cewa zaki ba abin shine sarkin dawa.
Ah, sarki ne.
Don haka yana da sunaye da yawa. To daga cikin sunan zaki akwai Hafsin. Sai manzo Allah ya kira shi da Abu Hafsin a yaƙin Uhud. A yaƙin Uhud manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya mai wannan sunan saboda jarumta irin ta Sayyidina Umar. Haka a wannan lokaci Sayyidina Umar ya karɓi musulunci, ya ce musuluncin nan ba mu ke kan gaskiya ba. Manzo Allah ya ce tabbas muke kan gaskiya. Ji to maganan ɓoye addini ta ƙare. Don haka lokacin sallah ya aika Bilal ya je ya kira sallah kowa ya ji. A yi kalmar tauhidin da mutanen Makka ba sa so su ji yau a faɗe ta. Wanda inda za mu koma baya kaɗan, akwai sahabiyan da shi ma ya irin wannan jara'an, ya ce zai je ya bayyana, kuma ya je ya bayyana ya sha duka.
Subhanallah.
To amma din da ba kansa tarihin shi muke ba, wata rana za mu kawo kan shi. Bayan ya sha duka ya dawo ya ce zai ƙara komawa, aka ce ya bari haka. Ce shi so yake sai ya ji yadda su abin da ba sa son ji. To yau gashi Allah ya kawo wanda zai ji yadda su abin da ba sa son ji din, ko bayan da za su yi.
Ta ƙarfi da yaji.
Ba yanda za su yi. A wannan lokaci sai na Umar ya tsaya baya, aka je aka kira sallah, kafirai suka taho suna jin cewa.